الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, ni da ke magana sunana Muhammad Awwal Adam Abu Abdulrahman Al-Albani, mutumin Zaria ne. Ana kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na makarantar mu mai suna Darul Hadith Salafiyya, ɓangaren Albani Science Academy. Yanzu daren Litinin ne, daidai da daren 26 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1434, daidai da 9 ga watan Disamba shekara ta 2012. Wannan ƙasar da kake kallo da saurare, za mu iya cewa shine ɓangare na biyu na daga kamar ci gaban wani zama wanda muka yi a makon da ya gabata. Ana saura kwana 2 ko 3 zaɓe na ƙananan hukumomi a nan jihar mu, jihar Kaduna. A can Markazu Salafiya muka yi a masallaci a Tudun Wada. Shi yasa sai mu gaba cewar kuma wannan taro a ƙarasa shi a cikin wannan makaranta tamu. Asalin sababin taron shine matsala ce ta siyasa. Idan lokacin zaɓe ya yi, 'yan siyasa sukan zo wurinmu da nufin ainihin mu ainihin roƙan musu mutane domin ainihin su zaɓe su. To amma abin da yake ba mu mamaki shine sukan yi ƙoƙarin cewa mu roƙan musu mutane ainihin su zaɓe su ne ba tare da su sun so su bayyana ga mutane ba. Sai muka ce to, abubuwan da suka faru a baya sun faru, amma daga yanzu duk wani ɗan siyasa in ya zo ya same mu a gidajenmu ko ofisoshinmu, za mu ce mu yi mahaɗa da shi a wata makarantarmu ko a wani masallaci namu. Ya zo ya faɗi shi ne wane ne, daga wace jam'iyya, mecece manufar shi, waɗanne alƙawura zai jama'a, waɗanne tambayoyi ne jama'a za su yi mishi. Wannan ƙalubale mun jefa shi ga duk wani ɗan siyasa ne ba tare da mun ce 'yan jam'iyya kaza ban da 'yan jam'iyya kaza ba. Ita makarantar Darul Hadisi Salafiya ko kuma masallaci na Markazu Salafiya ko kuma da'awar salafiya da muke yi bata ɗauki jam'iyya ɗaya cewa ita ce jam'iyyarta ba, saboda ba zai yiwu ba, domin tattaruwar mutane ne mabambanta. Don haka kowa da irin ra'ayin jam'iyyar shi. Ni da ke magana, ni ina da nawa ra'ayin, ku da ke saurare kuna da naku. Ni da nake karantawa ina da nawa ra'ayin, kuma kuna da naku. Amma manufa ɗaya ta haɗa mu gaba ɗaya, ita ce gaskiya muna son addinin Allah na gaskiya ya tabbata a bayan ƙasa. Sannan muna fatan a samar wa da al'umma adalci a ƙarƙashin shugabancin da ake musu. Wannan shine ya kawo irin wannan zama. Mun jefa wannan ƙalubale, mutanen jam'iyyar CPC sun zo, mun marhabance su, kuma alhamdulillah muna fatan zaman da muka yi ba mu gaya musu wata magana wadda ta yi musu zafi ba. Muna fatan babu wani abu wanda wani ya aikata musu wanda za su ga cewa na cin mutunci ne. Idan kuka ji mun kira 'yan siyasa su zo taro wannan wuri, ko kuka ji mun kira cewa akwai wani reverend father, wani shugaba, wani masani a cikin addinin Kirista ya zo, ko wani masani game da harkar tattali ya zo wannan makaranta ko masallaci ya mana bayani, wannan bai saba daga cikin tsarinmu na musulunci ba, kuma bai saba wa da'awanmu ba jama'a. Domin shi masallaci da makaranta ba kaɗai ana koyan sallah da tsarki ba ne, amma a musulunci harkar siyasa ma addini ce, harkar tattali ma addini ce, domin dukkanin gaba ɗayan rayuwar musulmi addini ce. A nan gabana akwai wata takarda wadda na sha gabatar da ita a mabambantan wurare na tarurruka, wadda a gurguje zan yi ƙoƙarin in karanta ta, in takaita wajen fassara ta da bayani, a inda za ku ji inda wannan taron ya samu gindin zama a cikin wannan makarantar. Wannan takarda, tare da cewa da Turanci na rubuta ta, kuma na rubuta wannan takarda yau shekara 22 da suka gabata, tun watan Septemba, sai dai na rinka updating takardar, wato na rinka gyaran ta, ina ƙara wasu abubuwa, ina rage wasu abubuwa, har zuwa yanzu da take a gabana. Ga abin da ke rubuce jikinta shine "Aims and Objectives of the Prestigious Albani Science Academy". Mecece manufar kafa wannan makarantar tamu? Babban manufa ita ce yaɗa Alkur'ani da sunna a bisa fassarar malaman farko, da ƙoƙarin wayar da kan al'umma dangane da bin addini na gaskiya, da kuma ƙoƙarin kawar da zalunci da ya yaɗu a cikin ainihin al'umma, da kuma ƙoƙarin kawar da shirka da bidi'o'i waɗanda suka yaɗu A cikin ainihin al'ummar musulmi, sannan da ƙoƙarin wayar da kan musulmi akan su gane a wacce ƙasa suke rayuwa, a duk inda suke, a wani zamani, kuma wacce irin gudunmawa za su yi na zamansu a wannan ƙasa a wannan zamani. Wannan takardar da nake takaita ta a yanzu da ka rubutacciya ce, ita ma muna da ita da Larabci da Turanci, har akan intanet mun sa ta, mun sanya mata take "Da'awatuna, Our Call as Salafi", wato manufofinmu. To ƙoƙarin cimma waɗannan manufofin, jama'a, shi yasa sai muka rubuta wannan takarda, wadda wannan takarda kamar tana bayyana hanyoyin da za mu bi mu cimma manufofin ne. Na daga cikin matakin farko shine muna fatan kafa nursery school, a science primary school, a science secondary school, a computer training institute and a university with two campuses. Ma'ana za mu kafa makarantar nursery insha Allah. Duk abin da nake faɗi, insha Allah na gaba, insha Allah na tsakiya, tana baya. Za mu kafa makarantar primary, za mu kafa makarantar secondary ta kimiyya, sannan cibiyar karantar da harkar kwamfuta. Sannan za mu kafa jami'a wadda ita jami'ar tana da manya-manyan rassa guda biyu. Reshen farko na jami'ar sunan shi Grand Kadi Abubakar Mahmudu Gumi University of Islamic Law, Zaria. Ma'ana babban alkali Abubakar Mahmudu Gumi, shi muka ɗauki sunan shi muka sanya wa sunan ɓangaren karatun shari'ar addinin Musulunci na jami'ar. Ɓangare na biyu kuma muka sanya mishi sunan Albani University of Information and Communications Technology, Zaria. Ma'ana ɓangaren jami'ar da ke da suna Albani, wadda za a yi karatun fasaha da kuma sadarwa ta zamani. Wannan wuri da za mu yi wannan jami'a ce ba irin jami'o'i waɗanda iyayenmu su Sardauna da suke manyan sarakuna masu mulki da ƙarfin kuɗi da gwamnati suka gina ba. Mu yaransu ne, za mu yi da gwargwadon ikonmu ne. Na haka a matakin farko ga ɓangaren farko nan na wannan jami'ar a cikin wannan anguwar, gashi nan mun samar mishi da wani katafaren fili har mun kewaye shi, kuma har ainihin mun samu approval daga hukumar gine-gine da tsare-tsaren ainihin wurare na jihar Kaduna, wadda aka fi sani da KASUPDA. Kuma wannan shine hoton wannan ɓangare na wannan ainihin jami'a, wadda tana ɗauke da hawa tara, waɗanda waɗannan ɓangarori guda uku za mu fara, shine ɓangaren abin da ya shafi harkar medicine, wato kiwon lafiya da likitanci, da ɓangaren abin da ya shafi shari'a da ainihin civil law, wato karatun shari'ar addinin Musulunci da Larabci, da kuma ainihin ɓangaren shari'a ta Bature, da kuma abin da ya shafi ɓangaren fasaha zamani, wato ICT, da kuma ainihin mass communication. Wannan shine abin da za mu fara a matakin farko. To mataki na gaba kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi ya san menene zai biyo baya. Sai ɓangaren mu na abin da ya shafi makarantar sakandare nan inda kake zaune. To a tsarin mu makarantar sakandare ce wadda take ta maza zalla. Ga bayan ta can mun fara ainihin tayar da foundation wanda za mu gina ɓangaren mata zalla kuma, domin a tsarin mu ba mu amintu da haɗa maza da mata ba, sai dai a matakin larura yanzu da muka fara. Amma a yanzu muna ƙoƙarin gusar da wannan ainihin larurar. Sannan wannan makaranta ta sakandare tana ɗauke da ɓangarori na karatun addinin Musulunci da kuma karatun ainihin Bature. Kuma muna masu neman taimakon Allah muke cewa hadda ɓangare na sakandare zalla da ainihin hadda Alkur'ani mai girma. Wannan shine abu na farko wanda waɗannan abubuwan in kuka fahimta duk gaba ɗaya sun tattaru sun ƙare ne akan harkar makaranta. To waɗannan makarantu za mu gina su ne don su zama mana cibiyoyin koyon ilimi da kuma koyar da ilimi. Ɓangare na biyu kuma shine ICT consultancy and internet services. In Allah ya raya mu a cikin wannan tsarin makarantar tamu, nan gaba za mu rinka sayar da wato services da kuma bayar da dama ta intanet kamar yadda manyan kamfanoni irin su Glo da MTN da Starcom suke yi. Sannan na uku shine hospital pharmacy and clinical laboratory sciences. Za mu gina babban asibiti da ainihin babban ɗakin sayar da magani da kuma harkokin bincike dangane da abin da ya shafi gwaje-gwaje da makamantansu. Sannan na huɗu, scientific researches in medicine, pharmacy, agriculture and environmental sciences. Insha Allahu a ƙarƙashin wannan makarantar za mu rinka bincike dangane da magunguna a bisa hasken karantarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana.
Don haka na zage nake karantar da wasu matasa littafin At-Tibbun Nabawi na al-Imam Ibn al-Qayyim, don ya zama mana matashiya mu ga me annabin mu ya ce tukuna. Sannan daga cikin mu akwai waɗanda suka yi karatuttuka ire-iren waɗannan, a zo a haɗa da nasu karatuttukar, ya zama nan gaban me za mu iya fitarwa da musulunci wanda za mu share wa musulmi hawayen da suke zuba daga idanuwansu. Sannan sai abin da ya shafi bincike game da harkokin haɗa magunguna, bincike game da harkar noma, bincike da harkar yanayi, duk za mu yi wannan a wannan makaranta insha Allah. Na biyar, printing of papers, magazines, newspapers and publication of books. Za mu rinka buga takardu a makarantar nan da jaridu da mujallu da kuma littattafai in foreign languages such as English, Arabic and French, as well as in the Nigerian local languages such as Hausa, Fulfulde, Yoruba and Igbo languages respectively. Za mu rinka ainihin buga waɗannan jaridu, littattafai, mujallu a yaren Turanci, Larabci, Faransanci da kuma yarurruka guda huɗu zuwa guda biyar na Najeriya, kamar Hausa, Fulatanci, Yarabanci da yaren ainihin Igbo. Daidai wa daida duk za mu yi waɗannan insha Allah. Na shida, TV and radio broadcast services. Za mu kafa gidan rediyo da talabijin a cikin wannan makarantar tamu insha Allahu ta'ala, waɗanda za mu rinka yaɗa bayanai da suka shafi musulunci da kuma harkokin me duniya take ciki. Sannan production of video and audio cassettes, CDs and DVDs, etc. Za mu rinka ainihin buga kasusuwa muna yaɗawa da CD da DVD da sauran fasahohi na zamani. Na shida, skill and vocational training center in computer science, computer techniques, knitting, sewing and healthcare technology. Za mu rinka koyar da matasa sana'o'in hannu game da su iya kwamfuta ko da ba su je makaranta ba, su iya gyaranta, su iya ɗinkin keke, su iya saƙa. Sannan za a iya koyar da mata harkokin lafiya a matakin farko kamar anguwar zoma da makamantansu. Na tara, teaching and training of Islamic clerics. Za mu rinka karantar da matasa domin addinin musulunci ya samu matasan malamai waɗanda za su rinka yawo suna karantar da addinin da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Teachers, da kuma waɗanda za su rinka karantar da addinin musulunci tun daga matakin maza, mata, yara. Preachers, za a yi ƙoƙarin samar da ɓangaren da zai karantar da masu wa'azi. Researchers, da kuma waɗanda za su rinka bincike a cikin addinin musulunci, su shiga littattafan malaman da da na yanzu su binciko don su gano wa musulmi kaza da ake rikici menene daidai a bisa hasken ilimi. And imams, a makarantar nan za a kafa wani ɓangare na horar da limamai, waɗanda za a samu limamai zakakurai waɗanda za su hau mimbari su yi hudubobi daidai da zamani da kuma yanayi. Sannan na 10, conducting researches and presentation of public lectures, seminars and workshops on religious, political, economical and social aspects of national and international issues. A wannan makarantar za mu rinka gabatar da bincike da tara mutane muna gabatar musu da laccoci na wayar musu da kai, taron ƙara wa juna ilimi akan addini, siyasa, tattali da harkokin rayuwa waɗanda suka shafi gida Najeriya da kuma waɗanda suka shafi duniya. Kun ji inda wannan taron namu na yau ya samu gindin zama a cikin makarantar nan, shine conducting researches and presentation of public lectures, seminars and workshops on religious, political, economical and social aspects of national and international issues. Don haka yadda muka tara ku yau game da harkar siyasa, haka wata rana za mu tara ku mutumin nan da ke ta bayani game da hannun jali a gidan rediyo, mu kira shi mu zaunar da shi nan, mu mishi tambayoyi, kuma ku mishi tambayoyi, ya wayan mana da kai game da al'amarin. Kaga wannan al'amarin ba sallah ba ce, ba kabli da ba'adi ba ce, harka ce ta tattali. To haka wata rana za mu iya gayyato wani shi ma mu zo mu mishi tambayoyi daga ƙasar Amerika ko daga Ingila ko daga Saudi Arabia. Waɗannan na daga cikin dalilan kafa wannan makaranta. Sannan dalili na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe, orphanage and motherless baby home. A wannan makarantar insha Allahu ta'ala za mu kafa gidan marayu da yara waɗanda suke ba su da iyaye domin mai tarbiyyar wa musulunci su. Jama'a musulmi, kun ji waɗannan bayanai a taƙaice. Don haka kamar yadda kuka ga na nuna muku waɗannan hotuna wanda suke wakiltar yadda ginin makarantar mu ta jami'a za ta kasance, kaga kuma wannan makarantar da muke cikinta yadda ita kuma za ta kasance, irin wannan tsarin nata insha Allahu da kake gani a hoton nan.
Irin shi ne ɓangaren mata zai ɗauka, irin shi ne ɓangaren firamare zai ɗauka, irin shi ne ɓangaren junior secondary school zai ɗauka. Jama'ar musulmi, abin da muke fata, a taya mu da addu'a ta alheri wannan da aka saba yi. A ci gaba da roƙon mana Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mana waɗannan ayyuka kuma ya riƙe mana su da hannun shi na dama. Jama'a, kun ji takaitacciyar shimfiɗar da ta sa aka zo yin wannan taron. Muna yi wa 'yan takara na jam'iyyar CPC maraba da zuwa wannan makaranta tamu, kamar yadda muka marabce ku da zuwa masallacinmu wancan karan. Hakikanin al'amari jama'a, ni ne na aika musu cewa ya kamata su zo. An gama zaɓe, mun ji wasu maganganunsu a gidajen rediyoyi, muna son mu ji daga bakinsu me ya faru. Mun dai mun ji jama'a suna cewa su suka saka wa ƙuri'a. Mun fahimci cewa mafi yawancin jama'a sun gamsu da bayanan da suka yi, kuma sun yi wa jama'a alkawari, saboda mun ce muna tsoron kar jama'a su saka muku ƙuri'a ku bari a murɗe. To amma sai muka ji ba ko aka rantsar ba. To shi ne muka kira ku mu tambaye ku, ya aka yi da ƙuri'unmu? Ya ba ku tsare mana ƙuri'unmu ba? Menene ya faru? Bayan zaɓen muka sake jin ku shiru, muka ce to ko an siye ku ne? Wani hali ake ciki? Jama'a, kun ji dalilin da ya sa muka ce su zo, ko kuwa? Idan haka ne, iyakacin jawabi na kenan. Mai girma ɗan takarar ciyaman, mune maka barka da zuwa. Mai alfarma ɗan takarar mataimakin ciyaman, barka da zuwa Darul Hadith. Babban kansila, ustazin musulunci, mune maka barka da zuwa. To ni na gama a madadina da 'yan uwana ɗaliban makaranta. Ciyaman, bismillah.
Bismillah.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko, ɗan haƙuri da ina fama da mura ne, kuma na yi matuƙar farin ciki da Allah ya kawo ni wannan wuri, wato Albani Science Academy. A cikin wannan ɗakin taro na ji wanda ake ce ma Science Hall Academy. Kuma alhamdulillahi, ni a matsayina wanda daga university na bari na shigo cikin siyasa, na ji irin tsarin da malam ya karatu, wanda yake ni ina fannin tsara harkokin university ne wanda ake cewa academic planning. Ni principal planning officer ne na department ɗin gaba ki ɗaya. Kuma tsarin da ya yi a dalla dalla, na yi mamaki. Kuma malam ya faɗi min cewa shekara 23 wannan takarda tana nan, wanda yake a shekara 23 mu kanmu a wasu jami'o'i mun samu irin wannan takarda ajiye ba a nan dai Najeriya ba, waɗansu ƙasashe a ƙasar waje ba. Saboda haka ya yi tsari mai kyau, kuma alhamdulillah na ji daɗin wannan abu da ji. Kuma a ƙarshe yanzu a university yanzu, saboda yawanci yara da suke fita a university ba kuma ba su da aikin, za su fita su gama amma aikin ya wahala. Amma abin tsarin da malam ya yi, kana fita da aikin ka ne. Da kaje kana neman aiki, sai dai kai ka samar ma waɗansu aiki. Irin yadda university ke tafiya kenan a yanzu. Akwai courses da yawa na vocational training da su ne duk ya faɗa a ciki, wanda yake in ka yi wannan kana karatu, to in ka fita sai dai ka samar ma waɗansu aiki, ba ka jira wa ka je kana neman aiki ba. To duk wannan tsari na tsince shi a cikin bayanin shi, alhamdulillah.
Farko ina so in yi godiya ta musamman ga shi malam. Lokacin da muka haɗu kafin zaɓe, da muka tsaya muka yi muku jawabi, malam ya ba da fatawa ta kira akan cewa kowa ya fito ya je ya zaɓe. To ina tabbatar muku da cewa, kuma ina gaya malam cewa mutanen da suke nan da kuma ko'ina sun ji kira kuma sun fito sun yi wannan zaɓe. Alhamdulillah, saboda haka muna godiya ta musamman da wannan. Na biyu, jawabi kan zaɓe. To alhamdulillah, an yi zaɓe. A ranar zaɓe an kawo kayayyakin zaɓe, an fara zaɓe, duk da an samu makara, amma dai an yi zaɓe, an rarraba kayan aiki ko'ina, an kai kayan aiki. To da aka kai kayan aiki aka fara zaɓe, amma abin da ya faru, su malaman jami'in zaɓen, malaman zaɓen da aka sa, returning officers kenan na ward ward gabaki ɗaya, sai muka neme su muka rasa. Bayan jama'a suna zaɓe, ya kamata a ce an gama zaɓe ne, inda aka yi akwatuna akwai banda agent, akwai kuma returning officers na wuraren da su ne jami'an zaɓe na wurin. Su za a zauna tare da su a yi collating duka result, a sa duka abin da aka samu. Daga nan an yi a ward, sai a yi local government. To amma Allah da ikon shi, muka neme su muka rasa. To daman kafin fara zaɓe mun yi wa shi jami'in zaɓen gabaki ɗaya, jami'in ita hukumar zaɓe ta state ɗin, mun yi mishi magana, muka ce ai muna da ward guda 13, ya kamata a kowane ward akwai jami'i guda ɗaya da za a samu ward wanda an so shi ake kawo ma. Daga nan kuma duk a tara zo local government, sai haɗa gabaki ɗaya, sai a baka kai kai. Sai ce mana a'a, ƙarfe 2 daidai wannan jami'ai za su taru su 13, kowane za a tura shi ward, amma tun da ba kayan aiki, a ci gaba da zaɓe. Wannan magana an yi ta a gaban DPO na 'yan sanda da wasu manyan su na zaɓe. To aka je aka fara zaɓe, ƙarfe 2 ta yi ba mu gan su ba, wanda suke nan suka gudu. Ƙarfe 3, wurin ƙarfe 4, shi jami'in zaɓen ma da yake can a local government a zaune, sai shi ciyaman da ke da, wato shi wanda ciyaman wanda ya sauka da riƙon ƙwarya, wato wani gardama, sai ya zo ɗauke shi a mota suka fita. To tun da suka fita da daddare, gashi an yi zaɓe a wurare da yawa, ana ta jiran su ba a gansu ba, sun ɓace. Muka je muka tafi duka muka tara local government, daga ƙarshe ba su dawo ba. To a nan sai ga Raba Gardama ya zo local government ɗin da waɗansu jami'ai, ya ɗibo su a mota ya zo. A lokacin sun je sun rubuta sakamako, wani sakamako daga wani sun zo da shi. Da muka ankara muna wurin, sai muka riƙe shi, muka ce ba inda za shi. Daga nan ta ja mu har muka shiga cikin police station tun kamar ƙarfe 8 dare, ƙarfe 9, ƙarfe 10 yayi yayi a je a yi, muka ce ba zai fita ba. Muka sa jama'an mu suka zagaye police station ɗin da local government gabaki ɗaya. Muka ce idan ya fita to zai haɗu fushin jama'a a waje. Muna nan, muna nan, haka muka tsaya har ƙarfe 1. Suka ƙara ɗauko waɗansu mutane suka ƙara zuwa, za su ƙara bayyana da wannan zaɓe da ke hannunsu, mu kuma muka hana. Daga ƙarshe suka kasa, mutanen wajen da suka kore su. Bayan kamar ƙarfe 3 na dare suka ƙara dawowa. To haka muka yi da su har safiya ta waye. Daga nan aka turo mana assistant commissioner na 'yan sanda wanda ya zo tsakar dare dama. Da ya zo tsakar dare ya ce muka ya ji abin da muke ciki, mun riƙe Raba Gardama a cikin caji office, mun hana shi fita. Muka ce sai ya kawo wannan jami'in zaɓe da ya ɗauka ya fita da shi, ya je ɓoye shi, sai ka kawo mana shi. To muna nan, muna nan, shi jami'in, shi wannan assistant commissioner da ya zo sai ya fita, sai ya waya, sai ya dawo, sai ce mana ai yanzu ma za a kawo su duka, suna nan zuwa. So muka zauna a wurin muna jira. A ce in ya fita ya je ya yi waya, yana gaya musu cewa su ƙara ɓoyewa ne, yana ƙara gaya musu ga abin da za a je a yi.
Akwai wanda mutanen mu suka je suka kama shi hannu da hannu a cikin su malaman zaɓen, suka kawo shi. Ana zuwa, shi mataimakin ɗan sandan kwamishi sai ya ɗauke shi ya ce a kai shi headquarters don ya je ansa dalilin da ya sa ya gudu wa wannan. Da muka ba shi, ashe ya je ya sake shi ne, ya ƙara tura su kuma sun haɗa a hotel sun je sun zauna. To haka muka yi fama da shi, muka yi fama da su. Da ƙarshe suka zo aka yi amfani da kayan 'yan sanda, aka ba wa'annan jami'an tsaro, aka ba waɗannan su malaman zaɓen da suka ɓoye, suka sa kayan 'yan sanda, suka shigo cikin motar Operation Yaƙi, saboda an riga an zagaye police station ɗin, safiya ta yi, bayan da za a yi su shigo sai an kama su. Suka shigo suka samu mu a cikin police station ɗin waɗansu su. Shi wannan mataimakin kwamishinan ɗan sanda shi ne bayar. Aka zo da shi ainihin jami'in wanda gwargwadon da gudu da shi, suka dawo da shi, shi ma ya shigo a cikin motar jami'an tsaro. Aka shigo da shi, ya shigo cikin police station, muka gan shi, sai aka wuce da shi. To lokacin kuma shi wannan mataimakin na kwamishinan 'yan sandan ya yi waya Kaduna, an je an kawo mishi mobile police. Yana ta waya sai a ƙaro, yana ta waya sai a ƙaro. An kawo mobile police 200. Suka zo suka ce mutane sai dai su fita daga cikin local government ɗin nan da police station ɗin nan gabaki ɗaya. Muka ce a'a, mu ba mu fita, mu kamar mu huɗu zuwa biyar, amma sun fitar da mutane, suka sa bindiga, suna cewa sai dai a matsa, a matsa. To da ƙarshe muna tsaye sai muka gan su sun wuce da 'yan sandan, sun kare su, sun hau da su sama za su je su wannan. Muka ruga da gudu, muka kamo shi jami'an tsaron, muka jawo shi ya dawo ya sauko ƙasa. Muka jawo sauran, muka ce wallahi ba wanda zai faɗi wani sakamakon zaɓe ba wanda jama'a suka yi ba. Muka ƙara dawowa cikin police station, suka kasa yi a cikin local government ɗin. A cikin police station ɗin muna tsaye, sai na shi jami'an, shi ne faɗan sakamakon zaɓen, na gan shi da wata jaka, a cikin jakar akwai sakamakon da suka rubuta ne. Don a cikin su wani ya nuna mun ya ce min wannan jakan akwai sakamako da suka rubuta. Da na ga a cikin caji office ne, sai na yi ya tafi da gudu, sai na kama jakan, na runguma jakan haka, na fito cikin police station, mutane suna gani na. Na fito da gudu cikin police station, sai police suka bi ni. Mutane suna ihu an kare su, ba za su iya matsowa kusa da ni ba. Suna zuwa kuma da suka riƙe ni, muna ja suna ja, amma na riga na riƙe jakar haka, saboda na san wannan abin da ke cikin wannan jakar sun rubuta ne za su je su faɗa ni. Da ƙarshe haka a waje jama'a sun gani sun fi 100 da cikin wani suna ta ihu a ciki, amma an kare su da bindiga an ce kada wanda ya matsa. To haka suka shigo suka dinga ja, 'yan sandan suna ja, wasu na tura ni haka, har na koma cikin police station ɗin. To suka ga ba za su iya ƙwace jakar a hannuna ba, sai wani ya ja zip ɗin ta gefe kawai, sai ya zara takarda, sai ya ruga da gudu ya shiga ofishin DPO. Sai na bi shi da gudu na kamo shi a cikin ofishin DPO ɗin. To daga nan wurin sai ya miƙa ma wani, ya miƙa ma wani, sai takardar ta ɓace. To na tsaya ina riƙe da su a haka, ashe sun zagaya. Shi wannan assistant commissioner da wanda ake cewa Mai Gana, area commander kenan, ya ce su zagaya su shiga cikin masallaci. Wallahi Allah yana gani, a cikin masallacin da ke cikin charge office suka shiga. Wasu ba musulmai ba ne, da takalman su haka suka taka suka shiga, aka sa bindiga aka faɗi sakamakon wannan na ƙarya a cikin masallaci. Ba a taɓa faɗin sakamakon wannan a cikin masallaci ba sai wannan lokaci. Muna nan muna cikin charge office ɗin can kuma an tura local government, ashe sun koma cikin masallaci, a ciki suka yi wannan abun, har da wannan suka taka ciki da takalmansu da komai, aka tsaya aka faɗi wannan na ƙarya. To da muka je haka muka fito, kowa ya gani yadda na kama shi wanda ya shirya gardama ɗin ma, na ba mu ji shi aka yi a wurin. Shi jami'an tsaron na kama gaggaya mishi magana, ya samu shi area commander ɗin ya samu ya gudu a wurin. Na gaya mishi cewa fito ruwa ƙare. Tunda har ku jami'an tsaro za ku shiga cikin wannan abu ku taimaka a faɗi ƙarya, to daga yau ba wanda zai ƙara tsoro kuma ba za mu ci ba. Sun ɗaga bindiga za su harbe ni, in ji wani a cikin su, na ɗaga hannu na haka na ce ya harba, ya kasa, na juya wani ce harba kai ma, ya kasa, na juya wani. To sai na bi zan kama shi mataimakin sai shiga cikin ruwan gudu.
Kowa ya gani. Da suka ga fitina, mutane suna matsowa, suka rasa yadda za su yi, sai kawai suka sai ba da oda, sai aka harba barkonon tsohuwa, tear gas. Ana harba wurin hayaki, shi ne suka yi amfani suka fitar da wannan mutum wanda ya faɗi sakamakon, da shi wancan tsohon ciyaman Raba Gardama, da shi jami'an zaɓen gaba ki ɗaya, suka bar su da suka sa sabon 'yan sanda suka fitar su a cikin wannan yanayi. To, abin da ya faru kenan a wannan lokaci. Zaɓe da aka yi, mun yi zaɓe, alhamdulillah, jama'a sun fito, kuma zaɓen nan Allah ya nuna mu muka ci wannan zaɓe. Abin da ya ce mu muka ci, saboda akwai ward guda uku wanda yake jami'an su masu tsoron Allah ne, sun ce su za su tsaya su faɗa abin da aka ci, kuma sun tsaya, an ɗauke su a hoto, sun faɗi duka abin da kowa ya ci. Akwai Kwarbai, akwai Tudun Wada, suna su ba ya tsaya, ya zo ya fito da kanshi, an gan shi, ya ce shi ya tsaya. Mun samu ga takarda nan, mun samu 3,993, PDP kuma tana 1,245. Akwai Kwarbai A, mun samu 3,935, PDP tana 1,127. Akwai Kwarbai B wanda yake mun samu 4,240, su kuma suna da 1,000 da guda tara kawai a Kwarbai B. To haka wasu local government ɗin, wasu wards ɗin ma. Kuma a ciki abin da ya ƙara ba mamaki, wannan zaɓen wanda aka yi, akwatuna aka gama zaɓe, ba su ma anshi, ba su ɗauki akwatunan nan ba, sai suka bar su inda ake zaɓe, suka gudu gaba ki ɗaya. Yanzu akwatunan kansu na zaɓen da kuma ballot ɗin da aka daddana duk suna hannun mu, suna nan sakatariya ɗinmu. Sun bar shi, sun je sun rubuta wani sakamako da ba a taɓa yin zaɓe irin wannan ba, saboda wancan akan ɗauko, sai an ɗauko ballot box ɗin da ita paper ɗin gaba ki ɗaya an kai, amma wannan sun bar jama'a da shi inda suke. Sai mu muka rubuta takarda, muka rubuta jami'an tsaro da kowa, muka ce to wannan da aka bari, kayan gwamnati suna hannunmu yanzu haka, suna nan ofis ɗinmu, mun je mun aje su, mun kuma rubuta musu cewa yana hannunmu. A cikin wa'anda muka tara, kun gan su, ga su a hoto duka, mun riga mun ɗauka. Akwai na Limancin Kona, ga su, ga akwatunan zaɓe, ga takardun, ga na Tukur, su ma nan aka bar akwatunan zaɓen da takardun, ba mu gansu ba har aka tashi bayan gama zaɓe. Ga na Gyallesu, ga na Dambo, ga na Wuciciri, ga na Kufena, na Unguwar Juma, 'yan sanda suka zo da mota kawai suka kwashe akwatunan suka tafi da su. Ba mu ƙara jin abin da aka yi ba kuma. Suka zo kawai suka ba mu taron tsoro, suka kwasa, suka sa mota, suka tafi da su. Ga na Unguwar Fatika, wanda ke shi ma yana hannun su, sun bar shi a nan, suka bar shi suka tafi da su. Ga Dutsen Abba ma, 'yan sanda suka je da bindiga suka harba, jama'a suka watse, suka kwashe akwatunan suka sa mota, har suka kama yaron mu guda ɗaya. Shi wannan area commander ɗin ya sa aka je aka kulle shi, suka kwashe akwatunan suka tafi da su. To ga nan kuma Ƙaura, wanda yake duka wa'annan akwatuna mu ne muka ci su, wanda aka ƙirga a wurin mu ne muke da, mu akwai inda ko ma ba su yi dukansu. Wannan ya nuna cewa wannan zaɓe da aka yi, Allah ya ba mu nasara a kan shi. To bayan waɗannan abubuwa da suka zo suka faru, suka je suka sanar, to mun je mun zauna, bayan washe gari, bayan kwana ɗaya, mun haɗu gabaki ɗaya, ba mu kaɗai ba, har da Sabon Gari da ko'ina, muka fito, muka bi titi, muka wuce gidan, muka je har fada, muka shiga wurin mai martaba, muka gaya mishi, muka ce to mu masu son zaman lafiya ne, kuma wannan zaɓe da aka yi ga abin da yake ciki, saboda haka mu ba mu yadda ba. Kada wani abu ya biyo baya a zo a ce ba mu zo mun faɗa ba. Amma tun da haka ne, ka yi musu magana akan maganan wannan zaɓe, ga abin da ake ci, ga akwatunan zaɓe a hannunmu, da ina suka yi suka samu wannan abu da suka faɗa. To daga nan ya ba da haƙuri, ya ce mu je mu nemi haƙƙinmu a kotu. Abin da ya gaya mana kenan. Kuma mu je mu addu'a Allah ya fitar da mu daga cikin wannan abu. Daga nan muka fito muka ce to dama ai mun zo ne mu gaya mishi don Mu bi doka. Shi a shugaba uba kuma. Saboda haka mun fara wannan. To daga nan muka tattaka muka koma sakatariya ɗinmu. To bayan haka ana ta shawarwari ya ɗaukar mataki. Yau sati ɗaya da wannan zaɓe, mun je gidan rediyo, mun ɗan yi maganganu da yawa akan abin da ya faru. Mutane da yawa ma sun jawabi da yawa akan abubuwan da suka faru. To yanzu a matakan da muka ɗauka, mun zauna da mutane da yawa wanda yake ga ma'anan ma ɗaya daga ciki shine ana ba mu shawarar mu tafi kotu. To amma sanin yanayin yadda shari'a take yin wannan, wa daga cikin abin da muke ta tunani, mu je kotun nan ko kan mu je. Na ɗaya muna tunanin su waye aka sa a alƙalan, saboda abin da ya faru da mu a wa'annan hukumar zaɓe da aka sa, wanda gwamnati ta sa, kuma ta zo ta ce mana ita ta sa wa'annan alƙalai, kuma mu ƙara zuwa, wataƙila za a ƙara ma wahala kan wata wahala ne. To mun je gidan rediyo, in ta da shekaran jiya an ce ka ce ina ji na yi magana, ina gaya musu duk abin da za a yi ya zo ƙarshe. Za mu tsaya iyaka tsayawa, za mu jajirce wannan abu akan ba mu yadda ba, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da ƙona ma wani ko a wani abu ba. Iyaka duk abin da za mu yi ta wata hanya za mu iyaka ƙoƙari mu gani mun fitar, mun nemi haƙƙinmu. To saboda haka, bayan haka, kamar wannan abin da muka bubbuga, mun yaɗa shi a duniya, an gan shi. Yanzu ma yadda na zo muku, gashi na zo muku da shi. A rubuta cewa suwaye barayin, suwaye armed robbers na zaɓe a Zaria, yan PDP ne ko yan SIECOM ne ko kuma wasu wane ne. So a nan ƙasa muna cewa ga shi returning officers guda 10 a cikin 13 sun gudu kafin zaɓe, kuma an zo an faɗi zaɓe bayan ba returning officers. Don muka ce to su ba mu haƙƙinmu wanda mu mun ci zaɓen nan, su dawo su ba mu wannan abu da suka sata a wurinmu. So kuma mun yaɗa ko ina, an kai ko ina a duniya. Saboda haka muna nan muna ta ƙoƙari da dare da rana akan yadda za mu fito da wannan abu da ya faru da mu. Na farko dai akwai addu'o'i, akwai kuma protest da muke faɗi kamar za mu fito, za mu ƙara fitowa don gobe in Allah ya yarda ƙarfe 9 mun yi duk, ba ma nan Zaria ba, duk local government da suke Kaduna State, guda local government 18 ne muka yi takara a CPC ɗin nan, wa'yan takara muke da su. Mun yi meeting akan za su taru a Zaria gobe ƙarfe 9 a cikin sakatariya ɗinmu. Za mu ƙara takawa mu shiga cikin garin nan, duniya ta gan mu akan cewa ba mu yarda da wannan abu da aka yi ba, zalunci ne. Gobe da safe ƙarfe 9 za mu yi wannan abu insha Allah.
To alhamdulillah. To mai girma ɗan takara, in ɗan yi wata tambaya. Na ji ka ce su wane ne barayin ƙuri'a, shin yan PDP ne ko SIECOM? To ita SIECOM ɗin ita ma jam'iyya ce ne?
A ita SIECOM ita ce jami'a da ta shirya zaɓe a Kaduna State.
To.
Kamar a ce INEC. To amma da Kaduna State ita kuma sunanta SIECOM.
To kenan yanzu su SIECOM kamar su suke wakilta ɓangaren gwamnati kenan.
Yanzu su ne gwamnati suka kafa, su suke wakiltar gwamnati, su suka shirya zaɓen.
To su ma ana ganin ko sun yi fashi da makamin ƙuri'a kenan.
A'a, ba ana gani ba, su ne ma suka yi fashi da makamin ba.
To Allah ya kyauta. Abin da na fahimta daga bayanai da ɗan takarar ciyaman na CPC ya yi shine tambayar da na mishi, sun ce za su tsare wa mutane ƙuri'arsu. Na fahimci sun tsare ƙuri'a tun da yanzu haka yana ce mana ƙuri'un ma suna ofishinsu. Kaga ƙarewa tsarewa kenan. To amma alƙawari na biyu ne ba su cika ba, sai dai ina fahimtar yana cewa za su cika. Amma alƙawuran biyu ne, za su tsare ƙuri'a, za su hana maguɗi. To yanzu yana cewa an yi maguɗi, gashi har an rantsar da waɗanda yake cewa an yi maguɗi ba su hana ba, sai dai yana cewa za a hana. Shine nake fahimta kenan ko? Tunda da an hana maguɗi to da kai aka rantsar. Ko kuwa? To ina fatan jama'a sun fahimta. Da an hana maguɗi to kaga su da suka samu ƙuri'u da yawa da su aka rantsar. To amma ya kuma kawo uzurin sun yi ƙoƙarin hanawar.
Sai dai abin da nake fahimta, yana cewa an yi amfani da jami'an tsaro ne wajen ainihin tirsasa su da kuma tankwara su. Mai girma ɗan takara, me za ka ce game da waɗannan jawabai?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato malam kawo muna shimfiɗa mai kyau a wannan zama. To mu ma in Allah da muna tafe da wasu bayanai wadda za mu yi ƙoƙari mu jawo hankalin 'yan uwanmu a kai. Na farko dai, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka yi wannan al'amari lafiya aka gama lafiya, kuma godiya ga malam da ya ba mu dama, domin wannan shine kadai abin da ya rage mana na dama wadda za mu iya cimma 'yan uwa jama'a da shi. In mun je kafafen yaɗa labarai, musamman wanda hukuma take da iko a kai, ba sauraron mu suke yi ba. In ma mun yi bayanin, ba sawa suke yi ba. To bayani na farko dai, wannan zaɓe an yi shi tsakani da Allah, amma jam'iyyar PDP ta riga ta rubuta sakamakon zaɓe kamar haka tun kafin ma a shigo fagen fama. Ga sakamakon ƙarya da suka rubuta, wanda suka rubuta ma kansu ƙuri'u 142,704 su kansu. Akwai gunduman da, misali gunduman Dutsen Abba, duka wanda suke da rajistan zaɓe su 22,239 tun a rajistan INEC, ma'ana tun bara kenan. Ƙaddara wasu Allah ya karɓi kwanansu, ƙaddara wasu ba su da lafiya, ko wasu sun yi tafiya, ko kuma suna cikin wani halin da ba su samu zuwa sun yi zaɓe ba, amma duk da haka PDP ta samu ƙuri'a 21,551. Wannan aikin hankali ma ba zai ɗauka ba. Kashi 99.9 kenan na ƙuri'un Dutsen Abba duk suka fito suka jefa, gunduma ɗaya. Kuma abin da suka ci gaba da rubuta ma kansu kenan. Wata gunduman ma har sau biyu suka rubuta, kamar misali Anguwan Fatika, sun rubuta ma kansu ƙuri'a 15,000. Da suka buga lissafin sai suka ga tafi abin da suka riga suka sa tun da farko. Dan akwai wani yanayi wanda 'yan lissafi suke yi, idan aka ce ka ambaci, ka ɗauki wani lamba, sai a faɗa maka ansan da za ka samu a gaba. Duk abin da ka sa sai a gyara, duk abin da ka sa sai a gyara. Muna ce mashi complement. Abin da suka yi kenan, sun riga sun rubuta wannan zaɓen tun kafin ma mu zo fagen fama. So misali kamar malam da ya ce hana magudi, ai sun yi magudin dama, da magudin aka shigo zaɓen ma gaba ɗaya, kawai ba mu ankara ba ne. Na biyu, jawo hankali kuma shine jami'an da aka turo musamman domin su zo su taimaki wannan zaɓen, wato shine returning officers na kowane gunduma. Gaskiyar magana, ba su nuna mana su ba, ba su kuma ba mu su ba sai ana gobe zaɓe. Kun ga sunayensu, za mu karanta muku su ɗaya bayan ɗaya. Akwai Malam Hassan Adamu wanda yake Kugu Road a Tudun Wada, shi aka tura waje Dutsen Abba. Akwai Alhaji Shehu Jafaru, headmaster ne na secondary school na Anguwan Iya a nan cikin Zaria, shi aka tura waje Wuciciri. Akwai wani Malam Muntari Ahmad Ali, kila wasu sun san su da mun faɗa. Akwai wani Malam Muntari Ahmad Aliyu, shi aka tura waje Anguwan Juma, shi ba mu samu adireshin shi ba. Akwai Barista Mustapha Isa, shi aka tura waje Tukur-Tukur. Akwai Malam Yahaya Isa, shi aka tura waje Kufena. Akwai Dr. Aliyu Bello, shi aka tura waje Ƙaura. Akwai Malam Ibrahim Alaramma, mutumin Gyallesu, shi aka tura waje Anguwan Fatika. Ina jin shi ne gidan shi yake layin Banadin ɗin nan, wurin gidan Azzakzaki. Na'am. Akwai Malam Abba Shehu, shi aka tura waje Dambo. Akwai Malam Aliyu Sama'ila, shi aka tura waje Gyallesu, ma'aikaci ne ko a health department a Sabon Gari Local Government. Akwai Alhaji Yakubu Magaji, yana Fan Madina ne, Dutsen Abba, shi aka tura waje Kwarbai A. Akwai Malam Hassan Suleiman, ana ce mashi Hassan Galu, nan kwarin Dan Goma yake, shi aka tura waje Kwarbai B, a waje Limancin Kona. Akwai Malam Bashar Bature, gidansu na nan a bayan fada, hanyar zuwa gidan magajin gari, shi aka tura ya karɓi sakamako a Kwarbai B. Sannan akwai Adamu Sama'ila, shi ma yana Sabon Gari Local Government, yana health department, shi aka turo ya je Tudun Wada. To amma abin mamaki shine wannan shine takardar da SIECOM din ta ba mu cewa ga returning officers wanda za su zo Kowane ward su karɓi sakamako. Ashe wasu daga ciki sunayen banza ne. Akwai kuma wasu mutanen daga baya wanda aka shirya su musamman domin in an zo lokacin karɓan zaɓe su za su je su karɓa. Wannan kamar sun yi mana wato irin sun sayar mana da dami, abin da ake cewa. To duk da haka wasu daga cikin 'yan jam'iyyar namu sun yi iya ƙoƙarin su sun ƙara bincikowa. Misali, akwai wani ana ce mashi Kabiru Alazawa, ɗan gidan Alazawa ne a unguwan Ɗan Madami. Shi ya kama ashe shi suka tura Tudun Wada, sai suka sa wani suna na banza. Akwai wani ana ce mashi Sheikh Zahid, limamin masallaci ne a unguwan Juma. Shi ma shi aka tura ya je Kwarbai. To da kuma wasu mutane da yanzu muke ƙara binciko su. Wato abin da ya sa na ambaci waɗannan sunayen domin babu wanda suka haddasa mana wannan sharri fiye da waɗannan mutanen. Sharrin nan na farko shine lokacin da ake karɓan sakamakon zaɓe a gundumomi guda uku, wato Kwarbai A, Kwarbai B da Tudun Wada. Jami'an sun zo, kamar na Tudun Wada tursasa shi aka yi, sai da aka ja shi da ƙarfin tsiya. Tun da aka gane shi, sai da aka ja shi da ƙarfin tsiya ya je ya karɓi sakamakon. Kuma muna samun wannan sakamakon muna sa shi a intanet, kuma har jama'a sun fara ma irin murna ɗin nan, saboda gunduma na farko CPC, gunduma na biyu CPC, gunduma na uku CPC, ana jiran gunduma na huɗu da biyar su zo. Sai muka neme su muka rasa. Kuma wannan bayanin da mai girma ciyaman ya yi, ya yi iya ƙoƙari ne ya muku, wato ya muku bayanin na abin da ya faru. Ainihin wato wanda ya samu kanshi a cikin wannan halin shine kaɗai zai iya fahimtar me ya faru. Shi area commander ya yi iya ƙoƙarin shi da farko wai ya taimake mu, wai ya taimake mu, ya kwantar da hankalinmu, ya ce kada a ɗauki matakin abin nan doka a hannu, ya ce kaza, ya ce kaza. Amma ainihin gaskiya da muka gano daga baya, shine babban jami'in magudin wannan zaɓe, domin shi ne ya yi amfani da matsayin shi da ƙarfin makamansu ya turo jama'an da suka zo suka tilasta sai da aka faɗi wannan sakamako na ƙarya, kuma aka yi shi ba bisa ƙa'ida ba, aka yi shi a cikin masallaci. Wannan haramtacce shugabanci ce a ƙaramar hukumar Zaria. Kuma wannan haramcin, malam ya nuna mana tun daga farko ma ya fara, domin shi wanda suke cewa ɗan takarar haramtaccen ɗan takara ne tun a cikin jam'iyyar shi, sannan kuma ya zo ya zama haramtaccen shugaba ga al'umma. To ga wani bayani na ƙarshe wanda zai kwantar da hankalin jama'a. Da muka gani an bar mana akwatunan zaɓe da ƙuri'un jama'a a ciki, mafi ƙarancin abin da za mu yi ma jama'a shine mu ƙirga ƙuri'un. Saboda haka dama kowace akwati akwai abin da ake ce mashi result sheet, wato takardar sakamako wanda aka yi ƙirga tun a akwatin, jama'a suka aminta da shi. To duka akwai su a ciki. Saboda haka sai muka tsuntsunto su, muka duba, muka ƙara tattarawa, muka fitar da alƙaluman zaɓen kamar haka: Jam'iyyar CPC tana da ƙuri'a ta gaskiya guda 35,899. Jam'iyyar PDP tana da ƙuri'a ta gaskiya guda 25,176. Wannan shine ainihin sakamako na gaskiya wanda jama'a suka sama ƙuri'a a ciki, kuma wannan shine sakamakon da za mu je mu ƙalubalance su da shi a gaban hukuma ta tribunal in Allah ya. Kuma da ma sun haƙura an yi ɗin, har su ma ba sun samu nasara, domin sun samu nasara a gundumomi guda uku: gundumar Anguwan Juma, Anguwan Fatika da Dutsen Abba. Duk irin karma-karman da suka yi, amma a ƙuri'u na gaskiya wanda muke da shi a akwati ya nuna ma suna da nasara a waɗannan gundumomi. To amma yau gashi su ne suka murɗe, suka ɗauko ƙuri'u 142,704 na ƙarya na aljannu suka zuba ma kansu. Wannan shine abin da ya faru. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa muka amsa kiran malam, dama ko da yaushe malam ya kira mu a shirye muke mu amsa, amma muna so mu amfani da wannan damar ne mu roƙi jama'a, duk wanda ya san wani jami'in zaɓen nan da muka ambaci sunan shi, ko ya san wani wanda yake cikin wannan haramtacciyar gwamnati tasu, to ya ƙalubalantar mana shi a madadinmu da kuma madadin jama'a.
Kuma a gallaza musu a cikin al'umma, kar a shiga cikin mu'amalansu, wato a ware su, domin idan har ba mu da yadda za mu yi da hukuma, to ai muna da yadda za mu yi da jama'a. A fita cikin sha'aninsu kawai, ya zama a kyamace su, don gaskiyar magana a cikin haramtaccen shugabanci suke, kuma babu wani abu mai kyau da za su haifar a wannan tsarin, domin ba jama'an ne a gabansu ba, Allah ne a gabansu ba. Assalamu alaikum.
To, mun gode, mai girma ɗan takarar mataimakin abin, tare da cewa a cikin jawabinka tun da farko, a zaman mu na farko, na tsokaci cewa kakan kira shi ɗan takara ciyaman kai tsaye. Yanzu ma ka kira shi. To mu kuma da muka ɗan yi ɗan karatun Bature, suna cewa in ba a rantsar da mutum ba, to ba a kiran shi kai tsaye. To ban sani ba ko ku kun rantsar da shi a ɗakin ku.
Allah shi ya malam, mu dai muna da halattattun ƙuri'a a gabanmu, kuma za mu riƙa amfani da shi har sai hukuma ta canza.
Wato shi Bature a cikin dokar shi naji ya ce ne cin zaɓe daban, zama shugaba daban. In ba a rantsar da kai ba, ko da kai ne ka ci ƙuri'a, to wai ba za a kira ka shugaba ba. Don haka yanzu wannan da ku ba ku yarda da shi ba, mu a wurin mu 'yan boko shine shugaba, tunda shi aka rantsar, shi ya saba laya. To kai kuma kana cewa haramtacce. To mu kuma da Bature ya ce in ba a je kotu, kotu ta haramta shi ba, to shi halattacce ne. To.
Akara makalla kenan. Wato duk da wannan tsarin da ake yi, malam ya taɓa gaya mana cewa tsari ne na abin da ake ce ma demokradiyya, ba tsarin siyasa ba, domin siyasa musulunci ne, amma wannan demokradiyya din wani tsari ne wanda yake kaman abin nan ne na dankali, akan ce mai ƙarfi ne ko babba kawai yake danne. To wannan danniyar ita ce ta sa har za a kira shi ma shugaba, amma demokradiyya ce kawai. Amma da siyasa ce, tsari ta siyasa wadda musulunci ta aminta da shi, to shi ko kusa da nan ma ba zai yi ba.
Ta magana da don ban son cika tambayoyi da yawa a yau, na fahimci zargin dai galibi an ba da ƙarfin shi akan shugabannin jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma returning officers, wato manyan jami'an zaɓe. Maganar zanga-zanga da ɗan takarar ciyaman na CPC ya ce an yi, shin wannan zanga-zanga ba ta haifar da wani abu ba? Kuma ana ganin wannan da aka ce za a yi gobe ba za ta haifar da wani abu ba? Misali, na san a dokar ƙasa za a yi zanga-zanga wadda ake kiranta ta lumana, to za a je jami'an tsaro na hukumar 'yan sanda za su ba da izini. To yanzu kuma gashi ina ganin kamar kuna da kafa wando ɗaya ne cikin da jami'an tsaron, su ɗin nan kuma za su tsare ku yanzu? Don a doka da aka zanga-zanga ta lumana, 'yan sanda za su zo su baka kariya don kan wani ya taɓa ka har ka kai ga faɗi da kuma inda za ka je. To gashi kuma ba ku da jituwa.
Allah shi wata malam. Wato zanga-zangar da muka yi ta lumana ta nuna damuwanmu ne da abin da ya faru a lokacin, kuma ta nuna ma jama'a cewa wannan abu mun ji zafin shi kamar yadda su ma suka ji zafin shi, kuma mun ɗauki kokenmu mun kai inda muke ganin shi ne za mu iya cewa sarkinmu kuma shugabanmu a wannan al'umma. To wannan kuma mun nemi izinin su kansu hukuma, domin sun zo sun shiga gabanmu kuma da bayanmu, sun taimake mu wurin tsare doka har muka je muka yi lafiya, muka gama lafiya. Kuma muna ƙara nuna musu cewa yin haka ɗin shine wato a ba jama'a dama su numfasa, su ventilating ɗin wannan fushin nasu ta hanyar lumana irin wannan, shine mafi a'ala gare su da kuma mu baki da. Kuma ko yanzu ɗin da muka yi wannan tsari, mun sake zuwa muka same su, aka samu shi kan shi area commander ɗin, wato domin sun wani abu wanda muke ganin kuskure ne, ba zai hana kuma mu nemi izini a hannunsu ba, tunda dai su ne har yanzu hukuma ta sa, kuma su ne suke da wannan. In akwai wani abu da suke ganin na barazana, su ne za su sanar da mu cewa wannan bai dace ba, ko kuma akwai barazana ta harka kaza, ta harka. Amma in ba su sanar da mu ba, mu muna sa ran za su zo su ba mu wannan cover ɗin yadda suka ba mu na farko, kuma za mu tafi tare. Kuma Allah ya malam, wato shi taro yana daga cikin abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ta ba dan adam dama a Najeriya, cewa za ka iya taro kamar yadda muke taro yanzu. Za mu iya taruwa a sakatariyar mu Za mu iya yin bayanan da muke so, za mu iya, in dai ba mu fita mun taka wani doka ko mun shiga haƙƙin wani ba. Tsarin mulki ya ba mu damar mai wannan taron mu kuma ko da ma mai ta dariya ne ko kuma mai ta kuka ko mai ta zage-zage, in dai a wurin muke ba mu je mun shiga haƙƙin wani ba, wannan tsarin mulki ya ba mu dama. Idan shi kuma doka ta ce su kuma su zo, in mun tambaye su izini su zo su raka mu. So muna nan akan wannan insha Allah.
To alhamdulillah. To ni ina gaban da sauran wani abu da zan ce, ina ganin ya kamata a baiwa jama'a ƙofar tambaya da sauransu. Malam, bismillah, miƙe tsaye a miƙa mishi microphone, miƙe a inda kake. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Muhammad Shetu. Tambaya da nike da shi ga ɗan takarar mataimakin shugaban karamar hukuma, ya yi bayani cikin jawaban shi akan cewa sun tsuntsunto sakamakon da aka sassa cikin ballot boxes. To shin wani mataki suka bi wajen ciro waɗannan takardu? Domin za su iya amfani da wannan damar cewa altering ɗin shi aka yi, ma'ana an canza wani abu a ciki. To wani mataki aka bi yayin ciro takardar da kuma kirgo sakamakon da ke ciki har da aka sami wannan ƙididdiga? Shi ne abin da muke so sani. Assalamu alaikum.
To bismillah.
Mata to jama'a, assalamu alaikum. Wato na farko dai kowane akwati, kamar yadda na ce, kaɗan zauna da Allah so da gan shi. Kowane akwati, kamar yadda muka ce, akwai abin da ake ce mashi result sheet, sakamako wanda tun a wurin akwatin shi presiding officer da polling clerk suke kirgawa, kuma agent na jam'iyyu duka su sa hannu. Wannan sakamakon, wannan result sheet din yana da duplicate kusan guda huɗu. Na farko shine jami'in zaɓen zai tafi da shi, na biyu za a ba wani agent na jam'iyya, na uku shi ma agent na jam'iyya, sannan na huɗu jami'in tsaro, sannan na biyar shine wanda ake mannawa a jikin akwatin. To wannan din shine muka kwafi din da yake na jam'iyya, na agent da kuma na jami'an tsaro wanda ba su kai musu ba. Har ma wani lokaci za ka ga guda uku, kwafi uku, har da wanda ma za ya kamata a manna a jikin akwatin. Shine muke cirewa, ba mai tampering da komai a cikin shi ba. Ko ballot papers din ma, domin akwai wanda su kowane jami'in zaɓe yake sa hannun shi da signature da wani stamp a baya da sauransu. Mu abin da muka amfani da shi shine abin da shi jami'in zaɓen ya ƙirga a gaban jama'a, ya sa ya rubuta, kowa ya sa hannu. Ba mu yi tampering da komai ba a ciki.
Ni wata 'yar tambaya da ta zo min a ƙarƙashin wannan shine, baka tunanin yanzu suna can sun samu ballot paper sun je sun daddangwala don ya justifying abin da suka rubuta, don haka ku yanzu naku a wurin ku su ne original, amma kuma sun mai da naku sun zama bogi? Na haka in kuka kai kotu da nufin wannan shine exhibit, shine hujja, sai ce a'a, ai ga jami'in zaɓe ga abin da ya zo da su, ku ina ma kuka samu wannan? Baka tunanin za su yi haka?
Eh, za su iya yin haka, za su iya yin fiye da haka ma, domin wanda suka yi abin da suka yi na baya, a yanzu ba mu da wani confidence a kansu, za su iya komai. Amma ma'ana shine sun karya dokan zaɓe. Dokan zaɓe ta ce jami'in zaɓe, wato returning officer, ya zauna a ward collation center, a kawo mashi waɗannan akwatunan, a karanta mashi abin da suka samu a ciki, ya rubuta. Agent na jam'iyya suna wurin, su ma su rubuta a cikin wannan result sheet din nashi. Agent za su sa hannu, akwai inda agent za su sa hannu. Sannan ya ɗauka ya yi bayani, ana ɗaukan shi ma a waya ko a wato a kyamara, cewa da ƙarfin kujeran shi na jami'in zaɓe na wannan gunduma ya karɓi sakamako kamar haka, ya kuma samu cewa wannan jam'iyya ita ta ci ƙuri'a kaza, wancan jam'iyya. Wato wannan declaration ɗin wajibi ne ya yi shi a gunduma, kuma zai yi shi ne bisa akwatunan da aka tattaro mashi da bayanan da ke ciki. To mun samu wannan shaidan cewa ba a yi haka ba. Kaga karya dokan zaɓe na farko kenan. Sai haka duk wani akwati da za su zo da shi daga baya yanzu, da wani sakamako da za su rubuta, da wani signature da za su yi na bogi da sauransu, duka ba su da hujja. Shi kanshi jami'in zaɓen babu wani abu da zai iya nunawa na hujja na cewa ya yi wannan bayanin gamsasshiya wadda wa tsarin zaɓe, dokan tsarin zaɓe ya ba da. Wannan shi ne.
To, bismillah.
Ƙarin bayani game da abin da shi ba ke faɗi. Wato mun samu ƙalubale na ajiye wa'annan akwatuna a hannun. Na farko, mun san cewa an gaya mana cewa sun samu wasu akwatunan, sun je sun daddanna, kamar yadda suka ce suna da 140,000. To dole ne, tunda sun san kotu za ta buƙata su kawo an kai wurin shari'a, su ma dole su kawo wannan ballot na 140,000 da suka danna. To dole ne damar sun saba za su je su yi wannan. Yanzu yadda akwatin suke hannu, a jiya, shekaran jiya, mun je Abuja muka yi taro, aka ce ruwa za mu yi muka ɗauki wannan akwatuna mu kai su can Abuja da can headquarters ɗin mu don a ajiye su a can, a kirawo 'yan jaridu na duniya su duba su gani. To amma ɗaukar akwatunan daga nan zuwa Abuja ya zama wata fitina a wurinmu, saboda jami'an tsaro za su iya tarewa in sun ganka sun ce maka, "Waye baka wannan akwati? Ina ID card ɗinka na SIECOM?" Baka da shi. To a hukunce shekara 7 ne za a iya ɗaure ka. Za su iya zuwa kuma inda akwatunan suke su ce, "Waye ba mu?" Duk za su iya wannan shirin, mun riga mun sani. Akwai abubuwa da yawa yanzu da suke ta ƙoƙari su yi. Akwai ma wanda ya gaya mana cewa yanzu suna nan suna ƙoƙari za su je kotu su kai ƙara su ce an ɗauki akwatunan ne an sace. Saboda haka ana nema za a je a neme su a wurinmu kuma a wuce a kai mu kotu a kai. To duk mun san irin wannan shirin, amma mu mun riga mun tsaye da zuciyarmu, mun tabbatar da cewa za mu iyaka ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa wannan akwatuna mun aje su, mun dai rubuta musu yanzu a shawari da muka samu daga lauyoyi. Tun da muka ɗauki akwatunan muka rubuta ma jami'an tsaro, su SSS da su police da kuma su jami'an zaɓen gabaki ɗaya, mun aika musu takarda tun wancan satin akan cewa wa'annan kayan gwamnati da kuka ba su, mu mun ga cewa a basa wurin ba zai ba, mun haɗa mun ajiye. Saboda haka muna jira ku zo ku ansa. Akwai na takarda da muka kai kuma sun rubuta mana, sun anshi wannan takardar mu. Yau ga kwafi nan, akwai takarda da muka rubuta musu, ga inda suka rubuta cewa sun ansa tun lokacin da muka ɗauki wannan muka ajiye a hannun Eh, a hannun jami'an tsaro.
A hannun jami'an tsaro.
Mun riga muka yi musu duk mun raba musu cewa suna hannun mu. Gane SSS, gane SIECOM, gana wannan, gane Sarkin Zazzau ma duk mun kai. Ga su duka mun riga mun rubuta musu kuma sun sa hannu akan sun ansa tun lokacin da muka ɗauka muka ajiye a hannun. Saboda haka ita sun sani akan cewa yana hannun mu, duk za su iya zuwa su karya su haɗa kansu dai, amma dai mun rubuta musu yadda doka ta ce.
To alhamdulillah. To jama'a, wa yake da magana? Na alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Watakan game da bayanin da shi mai girma ɗan takarar ciyaman ya yi, watakan gaskiya game da Tudun Wada, wannan ward uku da aka ba da kansilolinsu, gaskiya abin da ya faru shine kamar Tudun Wada, an yi alerting ɗin mutanen Tudun Wada NCPC cewa sun riga sun shirya da sun kawo kayan zaɓe, wannan shi returning officer za su ɗauke su tafi da shi. To da aka yi alerting ɗin mutanen Tudun Wada sai suka riƙe shi, don ko sallah baya zuwa yayi, ba wai shi yayi sallah ba, bai yi sallah azhar ba, bai yi sallar la'asar ba. Aka ban mutane biyu waɗanda suke tsayayyu ne suna tare da shi. Wace zai je fitsari sai a ce mu je a raka ka. To har aka zo ya ga ba yadda za su duk wani makirci sun yi da daddaren, sun tara duk wanda suke tunani, amma sun ga mutane sun jajirce sun tsaya a wurin ba yadda za su yi. Aka bar wasu wurin janareto da sauransu. To ni ina ganin kamar jam'iyyar CPC ba ku ɗauki irin wannan matakin ba a sauran wards ɗin. Da kun ɗauki irin wannan matakin.
Da ina tunanin haka ba za ta faru ba. Shi ne ni abin da nake tambaya ta, kun ɗauki irin wannan matakin a sauran wannan ward guda 10 na cewa tun daga matsalar da aka ce za ta faru, kuma ga matakin da mutane suka ɗauka har ya kai ga an ba su.
Shikenan.
An ba su abin da suka zaɓa, saboda an ga duk wani abin da za a yi, babu wasu hanya kuma da za a iya yin wani abu. To barka ya daɗe, kun ɗauki irin wannan matakin ko kuma an sanar da ku akan irin wannan abubuwan?
Shikenan.
Na'am. Lallai abin da mutanen Tudun Wada suka yi na game da ƙoƙari akan jami'in zaɓe gaskiya ne, amma ainihin wanda suka tsare ɗin ba shi ne aka ba da sunan shi ba ma. Kamar yadda na yi muku bayani a farko cewa wannan sunayen da aka ba da na mutane 13, wasu daga cikinsu ba su ne ainihin jama'an da suka zo ba. Wato mutanen Tudun Wada sun yi sa'a ne, shi wannan ɗin Adamu Sama'ilan da ba a yi niyan ya zo wurin ba, an turo wani musamman domin shi, shi ya zo, shi ne aka carafke shi. Amma sauran gundumomin guda 10 waɗanda kuma kamar ma mu a tunaninmu kamar ma plan ne suka yi, domin Kwarbai A ma jami'in ya zo, Kwarbai B ma jami'in ya zo, amma sauran guda 10 an neme su an rasa. Kuma ƙarfe 4 na asuba lokacin da muka ji an ji inda suke, don da ba an ce ba ma san inda suke ba, da muka ji an sami inda suke din, sai aka ce za su zo amma motansu ya lalace, wai ba batir. Na cire batirin mota na, muka sa a motan Imam Altukuri, shi ya tuka motan, muka je. Ana waya suna faɗa mana inda suke. Kun san inda muka gansu? A MTD. Ba ofishin 'yan sanda ba ne? Da sojoji mopol da yawa a tare da su. To kowane batirin mota kuke so? Ga motoci sun fi 10 a wurin. Wai 'yan sandan ne sun wuni ba su sha ruwa ba. Ba batir ake nema ba, ruwa ake nema a basu. Wato gaskiyar magana shine a sauran gundumomin nan guda 10 ba mu ma ga jami'an zaɓen ba gaba ɗaya kwata-kwata. Mu da sa su a ido sai wannan lokacin ƙarfe 4 na asuba. Saboda haka babu ma abin da za ka iya tarewa ko ka tsare shi ko ka yi wannan ɗin shi, don bai ma zo wurin ba.
Ba da ɗan damar, ok, to ko tambayoyi ne rubutu.
Ƙarin bayani game da wani magana da ya faɗa. A nan muna local government ɗin Birnin, a nan ne aka kamo mutum wadan ya zo, ainihin wanda ya je rubuta ɗin, aka kawo shi police station, muka riƙe shi, muka haɗa shi da mutane. Duk da aka kawo shi wurin, aka je, ya je su masu nasan suna ta jira kuma aka samu ya rubuta aka dawo. Irin haka ma an kama mana wani ɗaya na Dutsen Abba, amma shi wannan area commander ɗin shi ya ce a sake shi, zai kai shi don a kamo sauran. Aka haɗa shi da 'yan sanda suka tafi. Ashe ya je ya haɗa su da waɗancan sauran ne, ya je shi ya sake shi. Kaji irin matsalolin da muka samu.
To dama ciyaman, wani ya turo maka tambayar cewa wai ya aka yi ka bar Raba Gaddama ya ɗauki wancan mai sanar da zaɓe har ya tafi da shi, baka riƙe su gaba ɗaya ba? Tun da safe, tun da wuri ɗin nan, ko baka san za ta juye ta zama haka ba ne?
A watan a doka ba zan fito je wurin zaɓe ba. Da baki ɗaya ba za a gani ba ranar. Sai samu wani je tsaya da an gani a wurin zaɓe, to kamar na kare doka ne. Kuma kamar abin da muka faɗa muku, daga baya muka fara ganewa ya yi amfani da 'yan sanda ne. Duk wani matakai da fitar su ɗin da zuwan su ɗin da ɗan sanda ne wanda aka sa ya dinga kula da su, ba inda za su je. Ko lokacin da aka zo aka ce su returning officers ɗin za su zo duka, shi DPO yana wurin, kuma shi ya faɗa, shi jami'in zaɓen ya faɗa cewa ƙarfe 2 dukkan su za su zo. Na buga ma DPO, DPO ya ce ƙarfe 2 Shi ma an faɗa gaban shi kuma haka ne. Ƙarfe 2 dot na buga mu DPO, na ce to ƙarfe 2 ta yi, ina suke? Ya ce min ai haƙuri, shi ya buga musu waya za su zo. Ƙarfe 3 na buga mu DPO, ƙarfe 4 na buga mu DPO, sai da aka ƙarfe 8 ina buga mishi, kowa na zuwa, amma ba maganar su. Ashe su sun san inda suka yi suka ɓoye su. Saboda haka wannan al'amari wani abu ne wanda yake, misali kamar zan ba ku maganar su ba an tabbatar da cewa ba zaɓe, saboda ga kaya an kawo ba a raba ba. Aka tsaya aka sa hannu, aka kirawo jami'an gidan rediyo, aka faɗa cewa an kashe zaɓe tun da ba a yi ba, kayan ba a raba ba. Amma sai da suka je Kaduna sai suka yi announce sunan wani. Abin da ya faɗa su kenan. So duk yadda kake tsammani a nan ma muna tare nan wurin za su je iya zuwa Kaduna su je su yi announce wancan wanda suka yi, wanda suka rubuta.
Wani ya rubuto cewa sun ji labarin cewa an ganka da wani ɗan PDP a hotel kuna ganawa. Menene gaskiya wannan ganawar? Shin wannan ganawar in ta tabbata gaskiya kun yi bayan zaɓe ne kuka yi a cikin hotel ko kuwa kafin zaɓe, ko kuma ba ku yi ganawa ba? Takarda ce wani ya rubuto gata. Na'am.
To ni ya kamata dai ya fito faɗa ga inda ya gani da wani ɗan PDP, amma ga nan wanda ya fito ce ga wurin, ga wurin da ya gani, ko bayan zaɓe ko kafin zaɓe ya gani a wuri abu kaza ni da shi.
Na'am. To wane ne kuma dan PDP? To ai yan PDP kaga suna da yawa, kaga mai wa irin mu ne. Mu ma gashi yanzu kana gana da mu. Ko jama'a shi ne. To wani kuma ya ce shi dai yana ba da shawarar dai a je kotu, kuma Allah yana tare da mai gaskiya ne, muku addu'a da fatan alheri.
To alhamdulillah, maganar kotu da muna so mu ƙara samun shawara wurin jama'a. Mu muna lauyoyi a ƙasa wanda suke suna ta ba mu shawarwari, to amma zuwan nan muna fatan mu ƙara samun shawarwari da hankalin mai kwanta na zuwa kotu. Alhamdulillah da wannan shawara.
To alhamdulillah. Wani kuma ya ce menene ciyaman zai ce idan har wani na sama da kai suka ce ka yi haƙuri, to ya za ka yi? Ko ko za a biya ka ne ka yi haƙuri? Shi ne tambaya ce aka rubuta.
To ni ina gani kamar cewa maganin ni in ya haƙuri da ba ta so ba, saboda maganar jama'a ake wanda suka fito suka dogara ƙuri'a. Idan jama'a gari gaba ki ɗaya suka ce su sun haƙura, to ni ba ni da yadda zan yi. Amma idan jama'an nan da suka zo suka dangwala, jama'an da suka dangwala wannan ƙuri'a, idan ba su ne suka ce sun haƙura ba, magana haƙuri na ba ta da amfani.
To alhamdulillah. Na'am, alaikum salam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wato ni shawara na so in ba da, kuma na so in ba da shawarar tun haɗin mu da muka da su a Markas. Kuma shawarar nan guda ɗaya ne, matsalolin mu a duniyar mu ta arewa guda ɗaya ne. Wanda matsalar nan wanda ba mu ba sa samun matsalar nan shine kowa ya san cewa malamai su ne magada annabawa. Haka ne ko ne? To me yasa shi ɗan siyasa in ba wanda hali ya kasance ba, asali ɗan siyasa idan ya tara jama'a, idan malami ya zauna ya tara jama'a, yana gaya ma jama'a kalmomi ne da ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗan siyasa zai zo ga mutane duniya ne, amma su jama'a sun ce cewa shi malamin ne shi ne yake gaya musu abin da zai amfani shi a lahira. Haka ne? To matsalar shi ne su 'yan siyasa na arewa ba sa ba malaman mu kiman da ya kamata su ba su, shi yasa suke samun matsala. Ba zan faɗi wani shugaban ƙasa a ƙasar nan ba, amma mun wani shugaban ƙasa da wani gwamna na state da wani shugaban 'yan sanda sojoji, ana rantsar da su sai ga su a coci sun yi a gaban fasto. Mu kuwa 'yan siyasar mu na ci ina muke ganin su? Abuja. Haka ne jama'a? To ni shawarar da nake ba ku malam, wannan abin da kuka yi ko da kun faɗi, wannan ba shi ba ne ƙarshen rayuwarku. Bature na cewa it is by learning, ko kuma it was by learning that the monkey learned how to jump from tree to tree without any scraping.
Yau in kun yi kun faɗi, mu dai ku ci gaba da gina malamu. Ai jama'a suke jagoranta ku. Za a yi ranar da PDP za su sata akwati, amma su za su yi mulki ba jama'a ba ne? Idan kuka ba malamin kima, wallahi tallahi ba ku da matsala. Amma da kun ci siyasa yanzu kuna nan ba mu sani ba, in kun zo 2015 ko yaushe ne kuma kun ci siyasa kuma malam ya gayyace ku da kila ba ku ba. Mun ga wanda sun zo wajen malamai amma suna cin siyasa bai ƙara ganin su ba. Saboda haka malam chairman da vice chairman da kuma waye, ina ba ku shawara ku ɗauki matsalan malamai, ku ɗauke shi very very important, ku girmama su. Wallahi Allah zai tsaya a bayan ku. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sitai sitai ba su ba ne da duniya ai, amma wallahi ku girmama malamai. Wannan matsalan shi ne matsalan jama'a, ku ɗauki wannan shawara.
Na wani ya sake rubuto tambaya yana cewa ina gaskiya cewa ka buga raba gaddama da ƙasa? Eh? Wai ina gaskiya cewa shi ɗan takarar CPC ya ɗauki raba gaddama ya buga shi da ƙasa, ina gaskiya haka? Da gaskiya ne?
Malam, ina so in sani yana wurin ne.
Shiwa?
Shi wanda ya tambaya.
Eh to tambaya ce dai gashi na ya rubuto, shi yasa tambayoyin da in na karanta ma sai in miƙa muku don ku tafi da su ku ƙara nazarin su. Insha Allah. Wato dai an yi ko ba a yi ba?
Ba an yi da kokowa.
To shi kenan insha Allah. To shi kenan idan aka ci gaba da bincikawa sauran abubuwa kenan mewa za su fito bayan kokowa ne. Na to ga wani nan daga gaba, a wannan na gaba tukuna don
إن الحمد لله نحمده.
Sa
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato magana da nake son faɗi guda ɗaya ne. Wato kamar yadda su malam ya bayani cewa suna so ko za su je kotu ko ba su je kotu, yana da kyau a je kotu duk da yadda yanayin kasan take. Ka yi abin da za ka yi sannan ka dogara ga Allah. An gane, a dogara ga Allah, ka yi abin da za ka yi. Kar ka ce kawai kai ka dogara ko da dabararka. Yin haka ba daidai ba ne. Don haka ina ba mu shawara cewa ku ƙoƙari ku tafi kotu ko da ba za muku gaskiya ba. Duk da zan ɗan faɗa muku wata magana guda ina za ta iya kashe muku jiki, saboda ina da alaƙa da wanda ke aikin kotu. Dan tun shari'an Buhari ina da labarin shi in details daga wurin shi har zuwa wannan shari'ar da ake fuskantar ta a yanzu. An fahimce ni ko? Na ce mishi duk wani ƙuri'ar da aka yi, na kuma mishi maganar Igabi. Na ce mishi yanzu kaga Igabi ba a ko akwati kwara guda ba kawo Igabi ba, ba akwati kwara guda da aka kawo Igabi. Mu gara ma Zaria an kawo an murɗe, amma Igabi can inda nake kenan ba a kawo akwati ba, an dangwala, amma an ce wane ya ci. Ya ce kuma yanzu za a zo a kafa kotuna. Sai yake ce mu in faɗa ma gaskiya, ya ce eh. Ya ce wannan kotuna ba ƙarƙashin kotuna mu za a kafa su, kotuna ne ƙarƙashin state za ta kafa su. Ya ce kuma alƙalan za a ɗauko alƙalan da suka shekara 15 da wani ake ko 10 su za a ɗauko a ajiye, sun riga sun wahala da talauci, a ɗauko miliyoyin kuɗi a danka musu. Ya ce zan faɗa maka wata magana na biyu wacce na taɓa faɗa maka tun zamanin Buhari. Ya ce maka lauyan su Buhari shi zai kare su Buhari. Ya ce domin ba su iya ɗauko lauyoyi wanda suka san shari'a suka ajiye su. Ce kuma na faɗa maka wannan magana. Kun fahimce ni? San irin lauyoyin da za ku ajiye su tsaya mu. Ya ce abu biyu ne, Ko rashin tsayawan lauya ko a saye shi. Yace sai a baku ta ihu. Wannan ni da shi faɗa min a ɗakin su muna cin abinci tare. Kusan yana Kaduna, bayan magariba da isha'i muna tare.
To Allah kiyaye. To na bayan ka bari shi ma ya magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai girma ciyaman, wato tambayar shi ne dangane da wato kansila na Tudun Wada, kamar an ce shi an bashi, amma ko ban gan shi a cikin tawagar nan ba, ko da godiya da abin nan. Sannan kuma abu na biyu shine, ko da an ci nasara ko ba a ci nasara ba, shin a musulunci idan wani ya shugabance ka bayan ba shi ba ne ka ba shi ƙuri'a, za ka masa mubaya ne kuma ka masa da'a? Wannan kuma zuwa ga malam. Assalamu alaikum.
To ni dai ta ɓangare na abin da nake cewa, a irin wannan siyasa ba a magana, irin wannan demokuraɗiyya ba a magana mubaya'a ko rashin mubaya'a. Jama'a, ba wani wanda ake mubaya'a. Ai mubaya'a ai aba ce mai ƙarfi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka yi ta ka warware, za ka yi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Ashe mubaya'a ba aba ce ta wasa ba. Su waɗannan waɗanda su ba addini suke ba, wato wani hali ne na tilasci muka samu kanmu a ciki. Shi yasa kuka ga fatoyin malamanmu da muka rayu da su a wannan zamanin suka kasu. A daidai wani lokaci sai ka ji Usaimin yana cewa ku je ku shiga harkar siyasa, wani lokaci sai ka ji Usaimin yana cewa kada ku shiga. Daidai wani lokaci sai ka ji Bin Baz yana cewa ku yi, sai ka ji wani lokaci yana cewa kada ku yi, saboda duban yanayi ne, ma'ana irin wannan siyasar da ake yi. Shi yasa za ku ga hatta masu da'awa irin tamu ɗin wasu suke suka dan me ma za mu shiga wannan harkar, saboda kowa yana duba yadda wurin da yake ne. Me yiwa ni ma da a wata jiha nake da ba za ka ji ina shiga irin wannan harkar ba. Amma kamar yadda suka faɗi, yanzu duk wata kafa da za su sadu su yi magana da mutane ta ƙare, ta toshe. Yanzu iyakacin kafar kenan a tara ku a gabatar muku da bayani. Sai muka ce a zo, tunda yana ɗaya daga cikin aikinmu da muka ce za mu yi a makarantar nan. Kaga ashe idan da akwai yiwuwar irin wannan zaman da ni da su mu je mu samu wata tashar rediyo muna yin ta kai tsaye, ana jin mu, ana tambayoyi, ana ba da ansa, da ba a nan za mu yi ba. Saboda haka gaskiyar lamari, maganar wai mubaya'a ko rashin mubaya'a ga irin wannan shugabanci da ke ƙarƙashin dimokuraɗiyya ba ta taso ba. Wani hali ne al'umma suka samu kansu a ciki kawai wanda za a iya amfani da shi a cutar da ku. To in za ku shiga, sai ku shiga da taka tsantsan. Shi yasa kuka ga muna shiga abin, amma muna shiga da taka tsantsan, ba ma zurma kafan mu duka. Allah madaukakin sarki ya bata mana abin da yake daidai. Na'am, to bismillah. Yawa sai magana suna cikin wada.
Assalamu alaikum. Kamar maganar ɗan takarar kansila na Tudun Wada wanda ya zama kansila yanzu insha Allah. Wancan zama an yi da shi, wannan karan sai aka ga ba a gan shi ba. To na biyu, akwai tafiya da ta kama shi wanda na kira shi ne masa bayani, ya ce in Allah Ubangiji ya dawo da shi da wuri zai ƙoƙari ya zo ya halarci wannan zama. To kuma na ƙara kiran shi da sallar magarib ɗin nan, ya ce gaskiya ba su dawo ba, amma yana kan hanya, da zaran ya dawo insha Allah zai zo nan. To shine saƙon da ya wannan insha Allah.
Ga wani ya rubuto shawara a rubuce, ya ce: "Assalamu alaikum, shawara ta ita ce ku yi haƙuri, tunda shi Lawal Balarabe yana cewa ya ƙoshi da imani, kuma shi yana son zai amsa duk abin da ya yi a gaban Allah." To takardar da wani ya rubuto kenan, ga ta. To ba sani ba ko tun da ya ƙoshi da imani ya kai ku yafe mishi.
Assalamu alaikum. Akramakallah, ai wannan kalma mu lokacin da ya ambace ta a wani taro a secondary school na Angon Iya ya girgiza mu sosai da muka ji cewa ya ambaci ya koshi da imani, domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana mu musulmai mu wannan alfahari din. Na kyauta da zaton akwai ayan Qur'ani ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku dai ku ce kun miƙa wuya. Yawa.
To da ma ya ce shi mai miƙa wuya ne, shi da sai mu ce to mun yafe, amma wanda ya ambaci wannan, mun dai bashi da Allah kawai akan wannan al'amari.
Ya kuri maganin a wannan ya ƙunshi da imani, ya yi wannan magana a wannan gidan rediyo nan na Zaria. Kuma abin da nake ce mishi da shi ya ƙunshi da imani, ya nuna cewa shi mai tsoron Allah ne. Zai iya ya zo a gaban malamai, a gaban kowa, ya ɗauki Ƙur'ani akan cewa wannan zaɓe da ƙuri'ar da aka ce abin da ya ci ne aka ba shi. Mu kuwa zaɓe mu shi ba ya irin ta siyasa, kuma za mu samu goyon bayan su bi shi. Inda ya sa Ƙur'ani ya tunda shi na da imani, ya kuma da imani, to zo gaban malamai ya yi rantsuwa ga shi wani ce na shi.
Kun ji wani ƙalubale mai kauri kuma cewa ya zo da ainihin rantse da Alkur'ani cewa ƙuri'a shi ce ta kai shi. To su kuma sun ce in dai yayi haka to za su bar mishi. To wakilan shi dai da ke wannan wuri za su iya shaida mishi, kuma ni ma zan iya shaida mishi. Zan iya shaida mishi. A ni ba akwai magana ai sosai, zan abin ba matsala, za mu iya shaida mishi insha Allah ta'ala. Wannan ya ce yana tambaya ne me yasa malamai ba sa fitowa takara kamar yadda Buhari ya fito da Fasto Bakari. To wannan tambayar, idan mu masu wa'azi ake magana, ina ganin ana buƙatar gaskiya a samar da kyakkyawar wayewar kai ne tattare da malamanmu na arewacin ƙasar nan, domin kamar da na ce, da yawa wasu suna kyamar shiga irin wannan harkar nema. Sai dai kuma abin da ke bani mamaki, ba sa kyamar sakamakon da harkar siyasa take ba su. Idan da za a kawo kujerar hajji a ba su ko geron kunu, za su karɓa daga ciyaman. To amma kuma nan ce su shigo harkar, za su kyamata. To sa'an nan kuma a arewa galibi mu ba a bambance mana menene zuhudu, menene ba zuhudu ba. Galibi malamai a ƙasar nan sun ƙaurace wa duk wani abu da aka fassara shi cewa duniya ce. A yau da malami zai fito takara, to zai samu ainihin wato attack ne daga ainihin waɗanda suke zare wancan microphone. A yau zai ainihin samu attack ne daga waɗanda suke malamai yan uwan shi da kuma musulmi, cewa ai ɗan duniya ne, in ba ɗan duniya ba me zai kai shi ya fito takara? Amma fa babu wata doka ta Allah, babu kuma wata doka ta ƙasa da ta ce wai don kai mai wa'azin musulunci ne ba za ka tsaya takara ba. Amma abin da nake gani, wannan na daga cikin wannan gwagwarmayar inda muke fatan za ta kai gare mu shine wata rana za mu yi ƙoƙarin jawo hankalin malaman akan su zo su gwada abin da suke faɗa mana. Domin wani abu da na fahimta dangane da shi wannan shugabancin da ake faɗi, na ji daɗin maganganun da suka yi su 'yan takarar CPC a wancan zama da muka yi, cewar wasu abubuwan fa sai sun je tukuna za su ga yadda al'amuran zai kasance. Wato hatta malamai da suke wa'azi su ce kaza ba daidai ba, kaza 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 kaza, ba za a ɗauko wani malamin a danƙa mishi gwamnatin jiha, to da ina tunanin zai fuskanci zargi fiye da zargin da 'yan siyasa suke fuskanta, saboda mai yiwuwa zai kasance sabon shiga ne a cikin harkar, ko kuma yadda yake ganin harkar tana da sauƙi, to zai iya wayar gari ya ga cewa sauƙinta ba haka ba ne. In ba ku manta ba, ina jin shi yasa mai wata magana a can baya na ce ni da zan fito takara ba zan yi alkawarin komai ba. Na ce sai na je na gano yadda take tukuna, sannan ba in faɗa abin da zan yi. Saboda haka al'amarin yake jama'a, kamar yadda Bahaushe ke cewa duk wanda ya ce wata bai iya tsayawa bai hau ya gyara shi. Ko mota ce kaga direba bai iya taka ta daidai ba, in ka iya tuƙi a baka, in aka baka sai ka ga abin ya sha bamban da yadda kake gani kafin ka hau kan stiyari. Don haka muna fatan insha Allah, tunda mun fara samun manyan malamai 'yan boko a ƙasar nan sun fara yunƙurin tsayawa takara. Malam Muhammadu bin Usman PhD holder ne a history da abin nan. Muhammadu bin Usman doctor ne, ɗan boko ne, gangariyar ɗan boko, kuma malami ne kamar yadda kowa ya sani. Ya yi yunƙurin zai tsaya takara wani lokaci, kuma wannan yunƙurin mu da irin mu mun goyi bayan shi 100%. Amma wani yanayi ne ya sa bai yiwu ba, amma ba don ya fasa ba. Komai daren daɗewa wata ran zaka ji ya fito takara.
Ni din na taɓa faɗin wannan maganar yau kusan shekara 10 a Maiduguri, har suka ɗauka kamar wasa ne. Na ce musu ba wasa ba ne, amma ni na yi sharaɗi ne, na ce ni ba zan fito takara a ƙarƙashin kowace jam'iyya ba, amma duk da aka samar da gyaran kundin tsarin mulki na cewa ɗan takara na iya fitowa ya tsaya, waɗanda yawa da kanshi, waɗanda ke goyon bayan shi su tsaya a bayan shi, in Allah ya so ire-iren mu za mu iya fitowa. Amma ina da nawa dalilan na haka, wanda ba lallai ne sai na bayyana su a nan ba, ba kuma don suna da wani haɗari ba, sai dai kawai don kowa da irin nashi ra'ayin da kuma irin nashi tsari. Idan har an taɓa samun fastoci a lokaci guda guda biyu sun zama gwamnoni, to mun taɓa samu a tarihin ƙasar nan malami ƙwaya ɗaya ya taɓa tsayawa takara a jihar Niger, shine sarkin Suleja na yanzu, Malam Awal Ibrahim. Malam Awal Ibrahim malami ne na addinin Musulunci, kuma ya taɓa tsayawa ya yi takara a jihar Niger, ya kuma ci, kuma ya yi an gani ya kyautata. Don haka ni ina ganin ba wani dalili da ya hana malaman mu a arewa su fito, sai dai har yanzu ana ƙoƙarin samar da wayewar kan ne. Yanzu na daga cikin gwagwarmayar da muke shine a samar da wayewar kai ga malamai da limamai, su yadda su rinka fitowa suna zama tare da 'yan takarar a masallatan Juma'a da.